Sauraron mu, kun gan mu a wannan haɗaka da muka yi, muka zo Zamfara domin wannan gagarumin wannan wasa da muka shelanta muku a tashoshinmu na YouTube. Gashi kuma Allah ya kawo mun sauka lafiya da irin addu'o'in da kuke mu mana masoya. Wannan wasanni da za a fafata shi a nan Zamfara, za mu kawo muku shi na kimanin kwanaki guda 3. Malam Musbahu, me za ka ce da masoya wanda suke mana fatan alheri da muka sauka lafiya?
To alhamdulillahi, kamar yadda abokin aikin mu wanda kuka gama a jere a wannan guri, akwai Aliyu Muhammad, akwai shi Jamash wato mai African Dambe TV News TV, ga ni Musbahu Kano, ga kuma D Malam shi ma wato mai kula da kyamarorinmu, shi ma muna tare da shi a wannan guri. To alhamdulillahi, muna kowa da kowa fatan alkhairi da sanar da ku da muka yi muka cewa za mu shigo cikin wannan gari na Zamfara. To Allah ya kawo mu lafiya gabaki ɗayan mu, kuma Allah da gobe muke sa ran za a fara wasa. Aliyu Muhammad, me za ka ce wa masu kallo?
To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum. Kamar yadda kuke ganin mu, mu uku da kuma mai kula da kyamarorin mu Di Malam, mai tashar Di Malam. Ni sunana Aliyu Muhammad, mai tashar Damben Mazaje TV da kuma yar autatta matatar gaskiya, sai Jamash Jamilu Jamash mai tashar African Dambe News, sai Musbahu Kano mai tashar Musbahu Kano, sai kuma tashar Mazaje Trado. Su za su kawo muku wannan wasa kai tsaye a tun daga gobe, za mu ce Alhamis, wanda ya daidai da 10 ga watan 7 shekara 2024 a wannan jiha ta Zamfara, a kuma wannan ba gagarumin taro da za a yi na aurar da ya ga shugaban samarin jihar Zamfara, Alhaji Dan Azumi. To za mu muku ɗan sharhin wasanni na damban da za a fafata a daga gobe, wanda aka saka mota da mashin, wanda za mu ce masu kallo ku za ku alƙalanci domin ku tantancewa zai wa kuke ganin zai zama gwani a wannan wasa domin ya lashe wannan zankaɗaɗɗiyar mota da kuma mashin wanda aka sa a wannan gagarumin dambar da za a fafata a wannan jiha ta Zamfara. To na san kamar yadda kuke kallo, Malam Musbahu, na san masu kallo tun da suka ga mu uku nan sun san akwai cakwakiya, amma ta dambe. In aka ce cakwakiya, an ga Jamilu Jamash, an ganka, an ganni, ga kuma shi Di Malam mai tashar Di Malam. Na san mutane za su san cewa sun san cewa za su ga wasa kai tsaye. Akwai Ramadan Garba Ramadan, kaftin na Arewa, uban fada. Akwai irin su Dogo Mai Takwasara. Kai kada in cika mu da surutu. Musbahu, me za ka ce mana game da wannan wasa?
To Ali Muhammad, wannan wasa dai alhamdulillahi, wanda aka ce an fitar da ɓangaren Gurmaɗa mutum huɗu, ɓangaren Jamus mutum huɗu, wato ɓangaren Kudawa mutum huɗu. Wanda muna ta tunanin cewa dama wannan wasa ba tun yanzu ma ake ta tallansa cewa za a yi na wannan gagarumin biki da za a yi. Abin da nake hangowa, mutane yanzu da yawa na san wasu Jamus ko Gurmaɗa ko Kudawa hankalinsu yana nan, suna tunanin su ne za su iya cin wannan gasar ko kuma yaya. A Jamash, na san dai an taho da manya-manyan zakarun 'yan wasa.
Gaskiya ne.
Kuma wannan 'yan zakarun 'yan wasa da aka taho da su, amma a harshashenka wasan zai iya haɗa da kowa da kowa. Me kake fuskanta a idan wasan ya zo ya yi wannan cakwaki aka haɗa wannan wasanni? Me kake tunanin da wasan?
Kana nufin gida da gida?
Ya ba gida da gida ba.
Ba gida da gida ba.
Kudu, Gurmaɗa.
Ka san a ka'idar wasan A ka'idar wasan da aka yi a Gurama da an taho da mutum huɗu.
Ba da
Mutum huɗu da aka taho da su a Gurama da shi ne an taho da Babu Alkawoji. An taho da shagon dogon Dogon Isiya.
Bagon Alkawaji, sai Dogon Isiya. Sai Yahayan Tarasa.
Sannan an taho da Yayan Tarasa. Sannan kuma an taho da A'a.
Dogon Ginga.
Dogon Dinga yana hanya shi ma.
Yahaya.
Bagon Yahaya.
Bagon Yahaya.
Yahaya, Bagon Yahaya, wayannan mutum huɗu su fara yau gaba.
Sannan a ɓangaren Kudawa kuma an taho da Autan Kudawa. An taho da Sha'aban. Sannan an taho da Shagon Abu Shingam.
Shagon Habu Cingam. Sannan ga Garkuwar Dutse.
Sannan an taho da Garkuwar Dutse.
Kuma ga akwai Zazu.
A ɓangaren Jamus kuma Ramadan Garba.
Ya, akwai Zazu ma.
Akwai Ramadan Garba a ɓangaren can.
Akwai Autan Alƙalin
Akwai Autan Ali Kanin Bello.
Akwai Alasan.
Akwai Alasan, akwai shi kansa Ali Kanin Bello.
Ali Kanin Bello. Akwai Kadara Autan Dan Bunza.
To a wasannin gaba ɗaya, kamar yadda kuka gani a bidiyon farko da muka saki, inda sanata ta take cewa ita yi babban abin alfaharinta ne ta taso ta zo bikin da ya shafi harkar Jamus, kuma ta ɗauki mota a gaban Jamus ta ɗauka ta tafi da shi garin su, ta ce ta kuma da shi Kano. Ta ce ita wannan shine babban matsayinta. Sai nake ce mata, a to sanata ta wake kina ganin a wannan wasan fa akwai fa Sarki Ali Kanin Bello, sannan akwai Garkuwar Cindo. Sai ta nuna mata ce ai gashi ta taho da Yahayan Tarasa.
Wato ita a hasashen ta, Jamilu Jamash, ka san shi Yahayan Tarasa, kamar za mu yan kallo su za su yi alƙalanci, mu muka faɗa sai a ce kamar mun zaɓi ɓangare.
Mun zaɓi waje, eh.
Amma su yan kallo za su iya alƙalanci ganin cewa a kwana biyun nan shi damban kamar ta juya wa shi Sarki Ali baya akan shi Yahayan Tarasa. Kusan za mu iya cewa akwai kusan kisa biyu da ya masa ko uku. To ina ga ita sanata ta irin hasashen da ta yi kenan, take ganin cewa kamar mota ma tana hannunta.
Eh, ni ma abin da na yi mata kenan, nace kuma kin ga wasa ce da aka lata, sai ta ce a ita a gogewarta da sabon da ta yi, ita kawai ta riga ta ga duniya. Ma Usman, me zaka iya cewa akan wannan sashe ta sanata?
To abin da mutane suke ta hasashe a kamar maganar da Aliyu ya faɗa, akwai wani abu da yake yawo yake ba mutane mamaki, kai ba ma yake ba mutane, shi kansa Alƙalin Bello abun mamaki yake ba shi. Sun su tare za ka ga idan sun yi dambe da shi da Yahayan Tarasa, Yahayan Tarasa ya samu nasara ya bige shi, za ka ga ya tsaya a fili ba zai tafi ba, yana ta mamaki.
Yana mamaki.
Ya aka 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 bige shi. Amma Aliyu Muhammad, baka ganin cewa Alƙalin Bello bai gano damben Yahayan Tarasa bane ba har yasa irin wannan matsalar take samuwa, ko ya?
Wato Malam Musbahu, ka san ita dambe yar hawa da sauka ce, kuma dambe yar juyawa ce. Haka nan dambe kana cikin lokacin ka sai ta dan juya maka baya. Ka san shi kowanne abu ɓangaren wasa ne, kuma kowanne ɓangare ma a rayuwa akwai jarabawa ta Allah. Akwai lokacin da zaka ga Allah ya jarabe ka, kaga kamar ma abun an juya maka baya, amma ba haka ba ne, shi dambe zuwa take. Zaka zai iya wakila shi Alƙanin Bello a wannan lokacin abun ya dan juya masa baya ne, sai dai za mu iya cewa su jamawa da su da kuma shi Sarki Alƙanin Bello, na san daidai mu ce sai zai ƙara shiri domin ƙara fafata. Akwai wani abu da ita sanata ta wata manta, ina ga kamar ta manta akwai Ramadan a cikin wasan.
Ita ba wai Ramadan bane. Ka kalli salon damben Sarki Ali Kanin Bello da shi da Yahayan Tarasa. Shi Sarki Ali Kanin Bello, shi salon dambensa gaba ɗaya farmaki ne. Shi ma Yahayan Tarasa salon dambensa farmaki ne. Hakan ta sa idan suka haɗu da Ramadan Garba ba a kwashewa da lafiya. Saboda me? Wannan farmaki yake, wannan kuma na damben kariya, sannan daga baya kuma ya so ya sake duba ya koma damben farmaki. To ni ina ganin cewa wannan damben ya taimaka domin ba wa a Yahayan Tarasa gudunmuwa sosai, na ga cewa har yanzu Ali Kanin Bello ya kasa gane wani irin dambe yake masa.
Wato Jamilu Jama'a, shi ka san kamar yadda na gaya maka, ita dambe za mu iya cewa hawa da sauka ne.
da
Ni a hasashe na, wannan mota da aka sa a wannan jiha ta Zamfara, wanda shi shugaban samari ya shi mai gayya mai aiki ɗin kenan, shi Alhaji Dan Azumi ya sa da mashin, za mu iya cewa ni a hasashe na ina kamar dambe yanzu ta koma kamar ga matasa, kamar irin su shi Dogon Ginga, irin su Ali Kanin Bello, irin su Sarki, kasan sun yi zamani a da, kuma an ce wai shi zamani zuwa yake sauka. A nawa hasashen kenan fa, za mu iya cewa wannan mota, ni kallon da nake yi da kuma kallon da wasu 'yan dambe, wasu 'yan kallo suke ganin cewa yanzu abin kamar ya koma ga matasa. In ka duba kamar irin su shi Bahagon Alkawoje, irin su Ramadan ɗin, irin su wannan Alhassan, irin su wannan yaro Dogon Sarƙa, za ga damban yanzu da su take yi.
Dogon Sarƙa.
In ka kwatanta irin damban da su Alƙalin Bello suke da kuma irin su Dogon, in ka duba ai akwai kisan da Dogon shi Alhassan yau Dogon Ginga a damban da aka fafata a jihar Kano, ai babu wanda ya tsammanin cewa shi Alhassan zai bugi Dogon Ginga irin wannan kisa din, kamar yadda na gaya maka.
Ali Muhammad, bari in shigo wannan magana. Abin da yake faruwa, akwai kamar yadda ka faɗa hawa da sauka kuma juyowa da komawa.
Da komawa ne, haka ne.
Akwai abin da zai baka mamaki a wannan ɗan ƙanƙanin lokaci, kamar misali a jihar Kano, ka dubi wato sarki mai tuta uku, Sarki Garkocin, wanda ana ta tunanin sarki ya tafi, ya tafi, ya tafi. To amma abin da ya ba mutane mamaki da yawa, wanda da yawa ba su bayar Garkocin da zai iya yin wani ɗan hoɓɓasa ya yi ƙoƙarin abin da ya yi ba, sai aka ga a lokaci ƙanƙani Lokaci
Musamman musamman damban su da Alhassan.
Wanda ya riƙe dubu a wannan
lokaci ƙanƙani ya zo ya damba da Alasan ya buga duro, ya zo ya neman fansarsa a gurin Ramadan ya bige Ramadan, ya zo ne A gurin Ramadan, sannan ya zo gurin Dogon Messi, nan ma neman fansa ya zo, ita ma ya kwaci fansarsa.
Shamsu. Ya kwaci fansarsa.
To wanda ana ganin ya tafi kenan ba babu shi, ya wasansa ya riga ya tafi, ya dawo ya karɓi wannan.
Wanda har ƙananan yara da suna ɗan haye masa.
Eh, to baka tunanin dama su wayannan na bayan da rashin motsi ne yake sa ake manta da su, ko kuma da kana ganin za su motsa za su shigo su gwagwarmaya da wayannan yara?
Kaga dai Oga Musbahu, ka dawo kan batuna da nake gaya maka. Na ce kowane damben idan kana kallon salon damben kowanne, har yanzu Da Ali Kanin Bello Sarki ya fahimci damben Yahayan Tarasa, to ba lalle ba. Na ga maka duka salon damben in ka kalli damben da aka yi a Katsina ya bige shi. Damben da aka yi kai a Katsina tsakanin damben da suka yi sake bige shi da damben da aka yi a Kano duka a sama Da kuma da aka birnin, duka Tarasa yake a sama.
Da kuma wanda aka yi a birnin Kebbi.
Saboda mai farmaki in ya haɗu da mai farki suna da matuƙar wahala. Gajeren misali, yan kallo za su yarda da ni cewa akan wannan shashira a kalli damben da aka buga tsakanin yar mage da shi da shagon Bagon Nasarawa. Bagon nan damba ne wanda kowanne salon damben su iri ɗaya ne. Amma da aka buga damben da mai da kyar ɗan mage fita a cikin wannan salon damben da ya buga. Buga musu ba. Dan
Saboda kana ganin cewa damben nasu ya zama iri ɗaya.
Ya zama iri ɗaya.
Eh, dole kuma a
ba kuma da ke musanye sai wani.
Amma Malam Musu, akwai ni hasashen da nake yi game da shi damben gaba ɗaya ma. In ka ce a je ma maganar wannan damben za a fafata, duk da cewa dai akan sa muke sharhi. In ka duba salon damben yanzu gaba ɗaya, za ga su 'yan damben kusan kowanne yanzu yana canza salon dambensa. Idan ka duba Ramadan, salon damben Ramadan ai ya canza salon dambensa akan yadda yake damba da. Idan ka duba damben Alhassan, ya canza dambensa akan yadda yake damba da. To shi ma Ali din zaka ga ai da Ali gaba ɗaya ma sai ya rataye ka kafin ya buge ka, amma yanzu zaka ga Ali, kamar yadda ka faɗa, yana kai farmaki ba tare da ya rataya ba. Za ga yan damben kamar kuma kamar yadda ka faɗa, akwai yan damben da za su gane wani abu da ba su dinga, wato da ba su dinga sauka daga kan matakin da suke ba da wuri. Abin da nake bi da mataki shine lokaci, shine rashin motsa jiki.
Da tsarin wasan da suke.
Jama'a, in ka duba kamar ƙasashen da suka ci gaba, irin su Senegal, irin su Niger da wasu ƙasashe da wanda suke wasannin gargajiya, da za ga 'yan wasa din suna motsa jiki a kowane lokaci. Amma namu 'yan wasan a nan, in banda kamar irin su jihar Kano da wasu jihohi din da su ne suka ɗauki salon motsa 'yan wasan a lokaci bayan lokaci, za ga 'yan wasan suka je wasu wuraren, za ga kwata-kwata ba sa motsa jikinsu. 'Yan wasa sai dai kawai in yi damban yamma, in damban safe ake, in yi damban safe ba zai ƙara wani damban ba sai wani damban ya zagayo. Za ga inda suna ɗaukar salo na su dinga fita training suna motsa jikinsu. Me ya kwaci garkuwar Cindo da motsa jiki.
Motsa
Musu babu, bara mu je, bara mu baka kamar minti 2 ko zuwa 3, kai mana hasashen yiwa kake ganin wannan mota ta ji hannunsa.
To alhamdulillahi, wannan mota dai ga ta nan an riga an shigo, an ce mai rabo ka ɗauka.
Haka ne.
Saboda damban zai ba wa mutane mamaki sosai. Inda zai ba mutane mamaki da yawa, wanda a wannan lokacin a baya-baya an ga irin gumurzun da aka yi tsakanin su Alasan ɗin da su Garkuwar Dutsen da kuma su kansu ɓangaren su wannan shi Dogon Isiya ɗin, wanda ana ganin cewa a gurin yanzu shi ma yanda yake lafto hannu da su ɗan Messi inda ake yi. To yanzu a nan ba wanda za a ce kamar a ce maka a cikin ɗaki ne a kashe fitila. Idan aka kashe fitila sai a zo a jefar da abu a ƙasa wanda ɗan ƙarami ne abin nan, a ce kowa ya shiga ya lalubo wannan abun. To abin da za mu hanga a nan mu gani, wannan lalube za a yi in dai ba buga wasan da aka ba, saboda kowa ya taho da ƙwazon ya za a iya ɗauki wannan mota da aka sa.
Kowa burinsa
Kowa burinsa ya buge ya ɗauka. Saboda ni jin kunne na ji ɓangaren Gurmaɗa suna cewa insha Allah daga nan ma in sun ɗauka ai kawai ƙarasawa za su yi jihar Kebbi da mota.
Wato tunda hanya ce.
Eh, hanya ce, kawai wucewa za su yi.
Haka ne.
Sannan na ji kuma Kudawa suna cewa idan sun ɗauka za ma su samu direba wanda zai tuƙo musu In kuma a cikin su ma an ce akwai wani wanda ya iya, shi ma zai tuƙo ta a tole ta jihar Kano.
zuwa jihar Kano. To ka san shi da
Sannan kuma a ɓangaren Jamus, Ali Muhammad, na ji su ma tantakarar ta Kano ma har ana waya, wani yana cewa shi ma ya zo ya samu in an ci mota nan shi zai tafi da ita. To kaga irin wannan abu zai ba mutane abun mamaki da yawa, wanda kowa za a ga hari yake. To mu ma yana ɗaya daga cikin inda muka yi ƙwazon cewa za mu biyo su mu zo mu ga wani jarumi ne wanda zai zo ya kasa ya tsare ya ɗauki wannan mota.
Kamar tattauna da ni da Ramadan da safen nan lokacin da za mu shigo wannan jiha ta Zamfara a mota, da na duba comment ɗin da mutane suke, za ga mutane suna ta cewa Ramadan a'a dogo, Ramadan dogo, Ramadan, saboda ana ganin cewa yanzu fa Ramadan kamar yadda da yake hasashe na cewa harinsa ga Dogo Mai Tafa, Dogon Ginga. To yanzu mutane suna ganin cewa fa Dogon Gingan nan fa yana nan fa, Dogon Gingan nan har yanzu Dogon Ginga ne. Yanda mutane suke ganin cewa yanzu yara suna hawan sa fa har yanzu, in ka hasashe Malam Musa, za ga Dogon Gingan fa har yanzu bai kai wannan
Wai bai kai lalacewa da a masa abun nan ba.
Bai kai lalacewa za a ce yara suna hawansa ba. Tunda ai kaga da hasashen Ramadan shine ko da yaushe a ce Dogon Yinga, Dogon Yinga, kuma kaga sun yi dambe da shi Dogon Yinga din. Kuma Dogon Yinga ya kwaci yancinsa a hannun Ramadan. Sai dai Ramadan din a ko da yaushe yana cewa wannan ɗaya ce. Idan suka koma to kamar yadda wata firar da Ramadan ya ce mun ma sai ta zo uku ba uku da ɗaya. Wato sai masa kisa uku.
Ali Muhammad, na zo kan gaban maganar ka. Ni kuma na yi hira da Dogo Mai Takwasara, wanda daidai da yawa wasu sun ji wannan tattauna da muka da Dogo Mai Takwasara. Dogo ya ce in dai wannan dambe na wannan yaron Ramadan ne wanda yake yi, har abada ya gama da karatun dambar Ramadan, Ramadan ba zai iya Wani bige shi ba.
bige shi ba.
Ya ce kwata-kwata in dai wannan damban ne da yake yi, ya ce ya riga ya gama sallama wannan dambe na Ramadan. Wannan yaron ya riga ya gama karantar dambansa ga baki ɗaya, ba zai wani tasiri a kansa ba.
To ku kuma a damben da kuke yi kuna mantawa da shi kansa Sha'aban. Wato Sha'aban ɗan dambe ne wanda yake da yake da yawa, yake da kyakkyawar iya salon amfani da kafa.
Ga kuma
Kuma salon da yake bi wajen yin amfani da kafa din yana bashi, domin a baya bayan da kafa ta yi amfani da yawa kamar wanda Makware a nan Kano ta yi tasiri da yawa.
Ta yi mata tasiri.
To ya kamata shi ma ku dinga kallonsa, shi ma yana da wata kwarekware damar da zai iya amfani da shi.
Kuma haka ne malam Jamal, gasa mun manta ba kuma manta maka ba zai
Shi ma Sha'aban, tunda dai mun ɗauko rukunin Kudawa, kaga shi ma za mu sa shi a ciki da
Kudawa,
Kamar Wato Jamilu Jamash, kamar shi Ba ma Alasan ba, shi Sha'aban.
wannan. Alasan.
Ka san Sha'aban yaro ne ka kalle shi mai zarci. Ba ina nufin zarci da ba, mai zati na tsayi, wato yana da structure na dambe.
Mai zati. Na tsayi
In ka duba Sha'aban yana da tsayi, yana da kafa, yana da jiki, wato duk inda ake neman structure ɗin dambe Sha'aban ya tattara wannan structure ɗin.
kafa,
Na san su Kudawa suna da hope akan Sha'aban. Ko ba haka ba ne? To amma sai dai su kuma jamawa Jamash ai suna nan suna ganin cewa gafa Alhassan.
Ka Dogon
Eh, Alhassan ga Dogon Messi.
Wato Alasan da ake ganin cewa shi da ƙarfin tuwo ma yake bigewa, tunda shi dama yanzu mai ƙarfi ma suke ce masa.
Eh, mai ƙarfi sai
Tunda shi Alasan daga an riga an taka kawai an ce Alasan shiga yake da ƙirji da hannu da ina ne da ƙarfin tuwo Alasan yake zuwa yake haɗa ya bige. To kuma kaga yadda suke masa laƙabi da mai ƙarfin Jamus.
Musu ba kana ganin ƙarfin ya amfani da shi wajen buge Dogon Ginga?
A to ya ba shi advantage, saboda in ka duba, tsaya ka ji, idan ka Aliyu Muhammad ka duba, idan ka duba damban su da shi da Dogon Ginga, akwai wani abu wanda da yawa ba a yi wa Dogo wannan hayar, amma Alasan Sai da yayi me inda yayi Alasan da farko ya fara bugawa, Dogo shi ma ya bige shi, sai ya aka yi jin hannun Dogon yayi ba kamar da ba, ko kuma ji yayi zai iya ɗaukar wannan dukan hannun.
Ginga. Ya yi masa.
To da aka koma na biyu ko sai muka ga Alasan ya ma ja baya ko ya dinga gudun tsoron hannun Dogo ya same shi, bai yi ba, ko sai ya shiga gaba ki ɗaya.
Ya shiga kawai.
To shi ne fa da ya hada da dukan da komai da komai dai har sai muka aka ga Dogo a ƙasa. To kaga wani abin ya bashi tasiri.
Wato Musbahu, in ka duba salon damben Alhassan da salon damben Ramadan, za mu iya cewa kamar ba ma ɗaya
Ba iri ɗaya ba ne ba, da bambanci.
Za ga damban a salon damban akwai bambanci.
Ko su ya faɗa.
Sai dai mu ba za mu ce ga salon ba, sai dai alƙalan wato su 'yan kallo za su iya bambance ya salon damban yake.
za su tantance Amma ko shi Ramadan ai ya faɗa, ya ce shi Allah ya hore mai wayo, yana da wayo, kuma shi dambe dama in kana da wayo ka ci rabi, to kuma sai ka da hikima da kuma ƙarfi sai ka ƙarasa da rabi.
To yanzu Kuma ya kamata mu ƙoƙari mu yi wa masu kallo bayanin yadda zubi da tsarin wannan wasa zai kasance.
Shi ma Alasan a rabi.
Kafin musu ba jama'a, kafin mu ci gaba da kafin kai mana zubi akan yadda wasan zai kasance, masu kallo na san za ku biyo mu daga gobe Ladi, daga gobe Alhamis kai, domin bin wannan tashoshi namu na YouTube, wato tashar African Dambe.
Gobe
Gobe Laraba.
Gobe Laraba, a ku gafarce ni masu kallo. Daga gobe Laraba za ku biyo mu daga ƙarfe 4 na yamma har ya zuwa wato magariba, za mu kawo muku waɗannan wasanni za a fara fafatawa gobe a wannan jiha ta Zamfara a tashar African Dambe News da Musbahu Kano YouTube da ni wato Damben Mazaje mai suna Aliyu Muhammad mai tasha ta Damben Mazaje da kuma Matatar Gaskiya sai Mazaje Trado. A nan za ku samu irin waɗannan wasanni shahararru a wannan jiha ta Zamfara, sai kuma tashar Dimalan, wato wacce ake kira Dimalan, kuka bi in kuka sacin YouTube za ku samu wannan tasha.
Sai Dimalam.
Na san masu kallo za ku so ba za ku so wannan tashoshi su ba kuma daga gobe har ya zuwa ranar za a yi final na wannan wasanni. Jamilu Jamash, na san za ka yi mana hasashen yadda wasan zai kasance.
Eh to, ba hasashe ba, sai dai in ce kamar tsari yadda aka ce wasan za ta
Yadda tsarin
Za a gabatar da wasan ba.
An ce wasan za ta kasance ne kamar irin damben fashion. Da aka tashi a gobe idan Allah ya kai mutum da kaga mutum 12 ne dai banda wanda za su buɗe wasa.
Hudu huɗu kenan.
Yawwa, huɗu. Ma'ana mutum duka gaba ɗaya nan mutum huɗu, nan mutum sannan Yawwa, ɓangare
Shi ya ce ɓangare uku ne.
12 kenan.
12.
12 kenan. Arewa huɗu, Gurmaɗa huɗu, Jamus.
To idan aka tashi Yawwa, to a ranar farko shida za su haɗu, za a zubar da shida.
Huɗu.
Washe gari da safe kuma Daga gobe da mutum shida.
Daga gobe kenan. Daga gobe za a zubar da shida. Haka.
In aka juya kuma washe gari kuma za a ƙara zubar da me? Mutum Da mutum uku za su rage.
Mutum uku. Ɗaya zai ɗau hutu.
Sai ɗaya ya ɗauki hutu. Sai ya buga. To shine wasan, idan an watsa wasan mu kuma za mu fito
Wanda ya ɗau hutu kuma shi zai zo ya buga ya nemi na uku kenan.
Ya buge na buge na uku a tsakanin su.
Haka ne. Haka
To shine yadda tsarin wasan zai kasance kenan. Da haka za mu ci gaba da gaya muku idan an watsa wasa da waye da waye, kuma sannan mu sake dawa irin wannan lokaci da irin wannan rana mu muka hasashen cewa wani ya haɗu da wani, haɗu da wani, yaya kuke ganin wasan zai kasance? Ku dinga ƙoƙari kuna mana comment section domin ta nan za mu dinga gane irin abin da ke cikin ku. Idan tambaya ce, mutum ya mana tambaya ta kirki, domin wannan al'ada ce kuma wanda mu muke ƙoƙarin mu promoting ɗin ta.
Masu kallo, Jamilu Jamal ka tuna mun da wannan. Da Allah masu kallo, zan yi amfani da wannan dama domin roƙar ku. Na san wasu zaka ga ba lalle ne a ce mun daɗaɗa wa kowa rai ba. A ita wannan harka, harka ce wanda mu da ku duk tafiyar mu ɗaya. In babu ku babu mu, in babu mu babu ku, haka ne?
Haka yake.
To zaka ga wasu zaka zagi suke da mashi. Abun yana ba ni mamaki, mutum da girman sa da hanka sai ka ga yayi comment yayi zagi. In kai dan wani abu dan saɓani kaɗan sai ka ga yayi zagi. Da Allah masu kallo, mu da ku mun zama abu ɗaya, mun zama uwa ɗaya uba ɗaya, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Ko da da kwa ke kiran mu a waya.
Yawwa. Ko da in wani kuskure ko ga mutum yayi yawwa.
Kai da sauƙin ka ma wani lokacin ma title za ka yi ma title za ka yi mutum sai ya gaya maka.
Ko kuskure ko ga mun yi, to ba wai da hantara za ku gaya mana, ba a gyara da hantara. Ka ce kaza kai baka iya kaza ba, a'a, ba a gyara da hantara.
Gaskiya.
Sai ka ce, sai ka kira mutum daga nan gobin mu nan a ciki, sai ku kira mu ku ce mana a wani guri kaza gyara ne, waje kaza gyara ne. Muna gode muku da bibiyan mu da kuke a kowane lokaci a kuma kowane rana. Musu bawu sasan lokaci na rana mu.
Eh, gaskiya ne. To masu kallo da sauraron mu, kamar yadda kuka ji a ƙarshe-ƙarshe, kun san dai dama maganar inda zan gaya muku cewa idan Allah ya so yarda muna sai da shaddodi da takalma, kuma muna sai da maganin sanyi. Duk garin da kake, in Allah da in ka turo da na basir za mu tura maka. A babban saƙon da zan fara turo muku kuma sannan alhamdulillahi maganinmu ya isa garin wato Borno, za mu ce wato duk wanda yake so insha Allah rabbi za mu ba ku lamba wacce za ku nema in kun kira mu, wacce za ku iya siyan maganinmu wato a garin Borno. Idan Allah ya kai mu kuma maganinmu ya isa garin Saudiya shi ma in Allah dan kuka neme mu mutanen Saudiya za mu ba ku lambar da za ku nema ku sayi wannan maganin sanyi a garin Saudiya. Sannan maganin mu ya isa garin Libya shi ma idan Allah ya sa za ku siya mutanen Libya za ku neme mu mu ba ku lambar da za ku siya insha Allah a garin Libya. Aliyu Muhammad, me za ka ce?
To masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan sharhi namu kenan na wasannin da za a fafata a wannan jiha ta Zamfara. Wasa ne na biki na ya ga wato shugaban samarin jihar Zamfara Alhaji Dan Azumi. Masu kallo, kamar yadda muka muku alƙawari za mu fara kawo muku wannan wasa daga gobe Laraba, kamar yadda da nake cewa Alhamis, ku gafarce ni. Da gobe Laraba da misalin ƙarfe 4 na yamma zan fara kawo muku wasa har ya zuwa Juma'a lokacin da za a fafata final domin mu ga waye zai zama zakara, waye zai zama sarki na ɗaukar wannan mota. Masu kallo, muna godiya da wannan lokaci da ku ba mu. Mun gode, mun gode.
Jama'a, shi me za ka ce a ƙarshe?
To jama'a dai abin da na faɗa muku cewa rana kamar idan Allah ya kai mu gobe bayan an tashi daga wasa za mu da muku da irin wannan shirin ko faɗa muku domin kuma ku ba mu ra'ayinku da abin da kuke fahimta wasan za ta kasance. Domin haka muna amfani da wannan damar domin janyo ku kusa da mu domin hanyar da za ku ba mu shawara kan abubuwan da za mu haɓɓasa ko mu gyara wannan wasa.
Muke yi gaskiya ne.
Jama'a assalamu alaikum, sai mu haɗu da ku gobe.
Assalamu alaikum
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
warahmatullahi wabarakatuh.